Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da ƙarin tsananta tare da ƙarin, wato me ake cewa da Hausa, rincaɓewa na yaƙin Rasha da Ukraine. Inda a halin da ake cikin yanzu ƙasashen guda biyu, Rasha da Ukraine, suna cikin agar yin musayar jirage ko musayar wutar jirage marasa matuƙa a tsakaninsu. Duk da yake dama a 'yan satuttukan nan abubuwa sun munana, to amma dai zaman doya da manjar da musayar wutar da rincaɓewar al'amarin sun ƙara tsananta ne bayan da Ukraine ta kai wasu hare-hare, ka iya kiransu kai tsaye da hare-haren tsokanar ƙara azalzala wutar yaƙi. Haka zalika za mu tsokaci akan wasu fannoni da suka shafi diplomasiya, kamar wato sukar da Trump ya wa Zelensky akan kin yadda a zaɓe a ƙasar da sauran batutuwa waɗanda suka shafi diplomasiya waɗanda za mu tattauna game da yaƙin na Rasha da Ukraine a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Duk wanda bai san menene yaƙi ba, gani yake yaƙi wani abu ne da za a yi shi rana ɗaya ya ƙare, ko kwana 2 ko kwana 3, ta inda zai iya ɓuya a cikin gidansa yana jin ƙarar harbe-harbe, zuwa ɗan wani lokaci an dakatar da yaƙin, an buɗe kasuwanni, ya fito ya ci gaba da rayuwarsa ta yau da kullum. Mutane da yawa haka suke ɗaukar yaƙi. Sai dai yaƙi musiba ce da za ta iya faruwa cikin awa ɗaya, sannan kuma ta ɗore cikin shekaru masu yawa. Da sannu-sannu yaƙin Rasha da Ukraine ya shiga shekararsa ta uku, wanda yaƙin ya faro ta ranar 24 ga watan Fabrairu shekara ta 2022, lokacin da Rasha ta shelanta mamaye birnin Ukraine. Yanzu ya shiga shekara ta uku, ana maganar yanzu zai shiga shekara ta huɗu ne bayan wato zuwan sabuwar shekara. Da zarar mun kai wannan watan ya maimaitu, wato February na shekara ta 2026 ya kammala, ya kai ga ranar 24, shikenan yaƙin za a iya kiran shi ya shiga shekararsa ta huɗu kenan. Wannan yana nuna maka yadda yaƙi yake faruwa kuma amma ya gagari duniya. Yanzu halin da ake ciki, yaƙin Rasha, ko da za ka kalle shi a matsayin wato wasu ƙasashe manya-manya sun ƙi yadda wata buƙata ta biya don yaƙin ya tsaya, ko sun ƙi yadda a cimma wata matsaya don yaƙin ya tsaya saboda wasu buƙatunsu misali, ko shi Zelensky ya ƙi amincewa. To idan ka ƙiyasta da abin da ya faru a tsakanin Turawa ɗin da abin da yake faruwa a wasu ƙasashe na Musulmai, to za ka gane yadda yaƙi yake musiba ne. Misali, duk da kai da zargin wasu ne su ba sa so yaƙin ya ƙare, to gaskiya yaƙi abu ne da ba wanda yake wa daɗi. Sai dai kawai duk wanda ya ƙi yadda yaƙin ya ƙare, akwai wata buƙata da aka ƙi yadda a cin a biya masa galibi. Idan ba a biya wannan buƙatar ba, sai ke ganin ba zai yi yaƙin ya dakata ba, ya yi watsi da wannan yarjejeniya ta sulhu ko da abu makamancin haka. Allahumma illa a ce waɗanda suke yaƙi da nufin wanzar da mulki. Misali, an zargi ƙasashen nan biyu, Ukraine da ƙasa ta biyu Isra'ila, shugabanninsu Benjamin Netanyahu da Zelensky suna ƙin yadda yaƙin ya kawo ƙarshe ne don kada a yi zaɓe. Saboda daga cikin dokoki hana zaɓe a lokacin rikici. Zelensky ya ƙi yadda a yi zaɓe, ya ƙi yadda yaƙin Ukraine ya ƙare, yana ta shiga cikin kowace irin sarƙaƙiya da kowace irin shubuha don kar yaƙin ya zo ƙarshe, domin ya ƙare mulkinsa zai ƙare. Haka wasu suke zargi, kamar yadda Netanyahu, Benjamin Netanyahu, shi ma ake zargin wannan ce manufarsa. To in ka ɗauke wannan, mafi yawan waɗanda suke ƙin yadda da wata yarjejeniya ta kawo ƙarshen yaƙi suna ƙin yadda ne kan wasu buƙatunsu da aka ƙi cimma. Ko da su waɗannan suna nuna nasu buƙatun, misali za mu ga Zelensky yana nuna buƙatar sa na a kawo ƙarshen yaƙin shi ne Rasha ta janye daga mamayar da ta yi, ta ƙyale Ukraine ta ci gashin kanta. Sannan shi ma can Netanyahu yana cewa buƙatar da za ta kawo ƙarshen yaƙin shine Hamas kawai su zub da makamai, su ɗaga su fice su bar Gaza. To kaga ko da a ce suna da wata farfaganda a ƙasa, to amma dai wannan shine wato abin da ya hana, domin da za a amsa buƙatar su ba su da kuma wata dama, ƙarshe yaƙin yana iya zuwa ƙarshe. To halin da ake ciki yanzu, yaƙin Ukraine so ake a dakatar da shi, yaƙi dakatuwa. Babu irin tarurrukan da ba a yi don ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙi, to amma ƙarshe yaƙin yaƙi ya dakata. Misali, a halin da ake ciki yanzu akwai zama na musamman da aka yi tsakanin shugabannin ƙasashe uku, Birtaniya, Faransa, Jamus, da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, don ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙi da samar da zaman lafiya a yankin. Wannan zaman ba shine faro ba, an yi irinsa da dama, ba kuma shine ƙarshe ba. Don yanzu haka akwai zama na musamman da ke karatuwa komawa dai akan wannan batu. Da haka za ku iya tuna da tarurruka manya-manya da aka shayi don kawo ƙarshen wannan yaƙi, kai har Saudiya an je an yi zaman Don ganin an kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, amma bai zo ƙarshe ba. Da haka a halin da ake ciki yanzu, haka ake ta wato tattaunawa, za a kawo ƙarshen yaƙi, za a gana da wane, za a yi kaza, amma kusan a ce a iya cewa duk a banza. Wannan ta hanyar diflomasiya da lumana kenan, amma ta hanyar yaƙi kowa ya ga cewa shekara ukun da aka kusan ɗauka ana gumurzu ta hanyar amfani da ƙarfin soji da ƙarfin tanadi bai kawo ƙarshen wannan yaƙi ba. Domin a halin da ake cikin yanzu ma, Majalisar Wakilan Amurka fa shiri take na ta ƙara wa Ukraine guzurin makamai na shekara 2 a nan gaba. Kamar yadda wani ƙuduri da suka gabatar wanda yake kare manufofi na tsaro ya ba da dama na a kashe dalar Amurka wato kimanin biliyan 901 a duk shekara domin ba Ukraine tsaro. Haka zalika ware dalar Amurka kimanin miliyan 400 domin taimakawa sojojin Ukraine a cikin shekaru 2 masu zuwa. Ku duba ku gani. Wato wannan shi ma yunƙuri ne na kawo ƙarshen yaƙin, amma ta hanyar ƙarfi. Wato ko da ba a cimma matsaya na kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar diflomasiya ba, to fa za a ci gaba da jarraba ƙarfi. Aƙalla suna tunanin ci gaba da taimaka Ukraine a yanzu aƙalla zuwa shekaru 2 kafin a fara lissafin ko me za a ƙara mata nan gaba. Kaga kenan yaƙin zai iya tsayi ya kai shekara 5, zai iya kaiwa shekara 6 ko 7, ko zai iya ɗaukar shekara 10. Haka yaƙi yake. Ya ishe ka misali yaƙin Amurka da Afghanistan wanda ya kwashe sama da shekara 20 ana fafatawa. To da haka yaƙi musiba ne. Da wannan ne za mu ɗauki darasi akan abubuwan da ke faruwa misali a ƙasashen musulmi, misali yaƙin Gaza da mamayar Isra'ila a Gaza, a zo a ta zama ana tashi, mutane suna ganin kamar wasa ne abin. Ba maganar wasa, sai dai a ce akwai munafuci da wasu buƙatu da Turawan suke so sai an biya, shine wato ƙoƙarin faɗaɗa mamayar Isra'ila, sannan za a yi kaza, za a yi kaza. Ko ma dai menene, duk inda ka ji an ce yaƙi ya ƙullu, ko a ƙasar ka Najeriya yaƙi da banditry, sai kake zaton daga zarar 'yan majalisa sun yi zama ɗaya an ba da umarni shikenan an gama. Ba haka yaƙi yake ba. Kamar da 'yan majalisu za su zauna su tattauna, gwamnati ta ba da umarni, su ma 'yan bindigar haka suke zama su tattauna su ba da umarni. Masu ɗaure musu gindi suna ke ƙara musu guzuri, suke ƙara wato ɓullowa ta inda ba a zato. Haka yaƙi yake. Da haka ba za a riƙa zargi kai tsaye zuwa ga gwamnati ba wani lokacin kan ƙin daƙile matsalar tsaro, matuƙar wannan gwamnatin an ga tana hoɓɓasa, musamman yanzu a Najeriya mun ga ƙoƙarin da sojojin Najeriya suke yi. Da haka ko da ba mu ga buƙata ta biya lokaci guda ba, za a zarge su ba, sai dai kawai mu Najeriya abubuwa sun yi yawa, ina nufin matsaloli na son zuciya sun riga sun shigo. To amma idan muka duba waɗannan abubuwan dai, za mu ga cewa a faɗin duniya gaba ɗaya duk inda yaƙi yake, in ya riga ya ƙullu ya kuma irin wannan ƙarfin murɗa-murɗa ta shiga, haka yake tafiya. Ko ma Sudan, halin da ake ciki a Sudan shi ma duk yadda za a bi a warware yaƙin ko wata yarjejeniya ta tsagaita wuta ko kawo ƙarshen abin, sai kaga abin da yana nan bai tafi ba. Halin yanzu ma abubuwa na ƙara ƙazanta a cikin Sudan. Don haka duka waɗannan misalai ne akan cewa yaƙi idan ya riga ya ƙullu fa, to waɗanda suka rura wutar abin wataƙila duk sai sun mutu sun gadawa da 'yan bayansu ba tare da yaƙin ya ƙare ba. Allah ka kiyashe mu, ka tsare mu ya rabbal alamin. Bari kai tsaye mu koma kan batunmu, shine ƙara ƙazantar yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, inda aka sake samun rincaɓewar yaƙi. Hakan ya biyo bayan wato abin da Ukraine ta yi. Ukraine kusan a iya cewa ta yi tsokana ne, domin dama dai ana zaman hare-hare a tsakani, ba zaman lafiya ake ba, ko mu ce dama a cikin yaƙi ake, ba kawo ƙarshen yaƙin ake ba aka yi ba. To a irin wannan yanayin Ukraine ta kai wa Rasha wani hari da ya fusata Rasha ɗin, Rasha ɗin take kai miyagun hare-hare a halin yanzu akan sassa daban-daban na Ukraine. Wataƙila akwai abin da Ukraine ta tanada na shirin makamai wanda take ganin za ta iya martani ga Rasha, shi sa ta shiga cikin fagen domin ƙara gawurta yaƙin. Kamar da rahotanni suka nuna, sojojin saman Ukraine sun kai hari akan wani jirgin ruwa wanda ke dakon man fetur a cikin Black Sea wanda na Rasha ne, kuma hakan ya sababa mummunar ɓarna da asarar dukiya mai yawa ga Rasha a cikin wannan teku. Ba shakka wannan abu ne da zai janyo hankalin Rasha sosai ta ƙara ƙaimi wajen kawai Ukraine hare-hare da ƙara wato kwaɗayin ƙara ƙwace iko da wasu yankuna na Ukraine. A hari na biyu da ya ƙara tsokano Rasha, kai hari a tekun ko kogin Qazwin wanda ake kira suna Caspian Sea, inda wato Ukraine ta kai farmaki akan wata cibiyar man fetur ta Rasha, inda harin ya lalata wa kusan Rasha kimanin rijiyoyin man fetur guda 20 wanda an ce sun daina aiki zuwa yanzu. To wannan ya tsokalo Rasha, Rasha ta fusata ta yi wa wato Ukraine martani mai zafi a sassa daban-daban na biranenta. Misali, Rasha ta kai mummunan hari a birnin Sumy, a harin da ya bayi ga rushewar benaye tare da sababa mummunar gobara da tashin hayaki mai girma. Kamar yadda Rasha ta tsananta kai hare-hare a birnin Odessa, Ta lalata kayayyakin more rayuwa da cibiyoyin man fetur. Haka zalika birnin Kherson, nan ma ta tsananta kai hare-hare tare da asarar rayuka da lalata kayayyakin more rayuwa na Ukraine. To fitin daga nan ne hare-hare suke ƙara tsananta a tsakanin Rasha da Ukraine a 'yan kwanakin nan, musamman jiya da yau. Ana ci gaba da harba jirage marasa matuƙa tsakanin ƙasashen guda biyu. Misali, Rasha ta sanar da cewa ta lalata jirage marasa matuƙa kimanin guda 121 wanda Ukraine ta harba mata cikin dare. Kamar yadda Rasha ɗin ta sanar da cewa ta ci nasarar harbo tare da kama jirage marasa matuƙa wanda Ukraine ta harba mata kusan guda 300, domin ta ambaci sama da guda 280. Kamar yadda Ukraine ta sanar da cewa harin Rasha ya lalata wato kayayyakin samar da iskar gas a cikin Ukraine. Ba shakka lalata kayayyakin samar da iskar gas a cikin faɗin Ukraine na Ukraine a halin yanzu wanda Rasha ta yi martani mai zafi game da waɗancan hare-hare da wato Ukraine ce a cikin jiragen ruwa. To kusan yaƙin ya koma yaƙin wato makamashi ne, ma'ana ana nufin ko in ce yaƙar cibiyoyin makamashi. Yaƙar cibiyoyin makamashi. Kamar yadda Ukraine ta sake martani ga Rasha ita ma, inda ta kai hari a cikin wato birnin Moscow. Birnin Moscow nan, babban birnin Moscow, ta sake kai hari da jirage marasa matuƙa. Wannan rahotanni a yanzu suna zuwa cewa ainihin harin na Ukraine ya yi nasarar dakatar da hawa da sauka a wato faɗin Moscow na jiragen sama saboda harin da Ukraine ta kai a cikin birnin. Wannan ba ƙaramar wato nasara ce Ukraine ɗin ta samu ba akan Rasha ta wannan fuska ɗin cikin harin da ta kai mata, tunda har gashi ta ci nasarar dakatar da gabaki ɗaya Moscow, ta hana tashi da saukar jiragen sama. Wannan kuma daidai da lokacin da rahoton ya fito kenan, ban sani ba ko zuwa yanzu sun dawo da abubuwa daidai, wallahu a'lam. Daga cikin rikicin da ake tsakanin Rasha da Ukraine wanda ya ɗauki hankali shine rikicin sa akan birnin Pokrovsk, ɗaya daga cikin manyan birane na, ina zato, kudanci na Ukraine, wanda Rasha ta mamaye birnin ta kuma tsananta kai hare-hare a cikin birnin, wanda za mu ambaci wannan a ciki. Wato Ukraine da kanta ta ikirarin cewa Rasha ta tsananta kai hare-hare a cikin wannan birni kuma ta yi mata ɓanna. To a halin da ake ciki yanzu, ƙasashen biyu sun yi magana mai cin karo da juna, inda Rasha ta shelanta cewa ta ƙwace iko da birnin Pokrovsk gabaki ɗaya. Sai dai Ukraine ta musanta hakan, ta ce har yanzu yana hannunta. Waɗannan rahotanni sun ci karo da juna. Sai dai kuma wata magana ta fito daga babban kwamanda na sojojin Ukraine, Alexander Syrskyi, ta nuna abin da Rasha ta faɗa na cewa ta ƙwace iko da birnin kamar gaske ne, domin yana cewa sun umarci, ya ba da umarni ga dukkan sojoji nasu da ke cikin wannan birni da su janye, yana mai kafa hujja da cewa a halin da ake ciki Rasha ta jibge sojojinta kimanin 156,000 a cikin yankin, da haka yankin ya yi wa sojojin su wahala zama, su fice su bar cikin birnin Pokrovsk. Ba shakka ikirari daga babban kwamandan sojoji cewa sun ƙwace, sun umarci sojoji su fice, yana ba da amsa. Idan sun fice, wa zai iko da wajen bayan Rasha tana da sojoji sama da dubu kusan 200, sama da 150,000? Kaga wani yana nufin cewa sun ƙwace iko da yankin kenan. Ku sani cewa da'iman a yaƙi akwai siyasar ɓoye sirri. Ana iya rusa mutum ya nuna bai rusa kan rusa shi ba. Misali, lokacin da 'yan Tahrir, Hay'atu Tahrir Sham suka kifar da gwamnatin Bashar al-Assad, shin babban hafsan hafsoshi na ƙasar ba ya fito ya bayani ba, ko kuma mai magana da yawun sojojin ƙasar ya fito ya bayani a dabta lokacin da su 'yan Hay'atu Tahrir Sham suka sanar da kifar da Bashar al-Assad? Ai mun yi shiri akan wannan, inda ya fito yake cewa jita-jitar da ake yadawa na cewa an ƙwace iko da su ƙarya ne, suna nan har yanzu suna kashe 'yan tawaye cikin jarumta, suna ainihin ƙwace makamansu a matsayin ganima. Haka ya faɗa. Sai gashi kuma ɗan ƙanƙanin lokaci da yin jawabin makaji ya tsere, shi ma Bashar al-Assad ɗin ya arce, ya gudu Rasha. To in muka duba kuma akwai wani abu da har yanzu ya samu a kokonto, shine shin wato juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Benin a halin yanzu ya yi nasara ko bai ba? Har yanzu fa maganganu ne masu harshen damo, masu cin karo da juna. Wasu na cewa juyin mulkin jamhuriyar Benin bai yi nasara ba. Wannan shine abin da duk inda ka je aka kafafen yaɗa labarai za ka gani ana cewa wato failed coup ne, wato coup ne da aka yi yunkurin yi amma ba a yi nasara ba. Ko ina ka je haka kake gani. To amma kuma bayanai da wasu bidiyo da na sa muku wasu daga ciki suna nuna ga sojoji na suna iko da ƙasar. Sannan ana ta kokonto akan yanda me yasa ma Najeriya take tura sojojinta bayan an riga an ce an daƙile juyin mulki daga baya. Wannan ya haifar da kokwanton cewa har yanzu sojoji suke iko, ana ba sun yi juyin mulki kuma su suke iko. Kawai an hana su bakin magana ne tunda ba suke da media ba. Kamar an sa kafafen yaɗa labarai na duniya sun haɗe baki wajen tabbatar da cewa an yi juyin mulki din ta hanyar daƙile dukkan wata hanyar da za su iya samun rahoto akasin haka. Wallahu ta'ala a'lam, haka dai ake faɗi.
Har yanzu mutane da yawa, ko in kuka duba comment section a shirye da muka, wasu 'yan uwa da yawa suna ta cewa fa har yanzu sojoji suke iko da Benin. Kawai ƙoƙarin da wato ECOWAS take ta yi, ya za a ta dawo da ita wannan jamhuriya ta Benin a halin yanzu. To kaga waɗannan rahotanni da suke cin karo da juna, in ya tabbata sojoji ke iko da birnin, me yasa aka ɓoye, aka nuna ba a yi wani juyin mulki ba, aka nuna har yanzu iko yana hannun gwamnati? Shine abin da na ambata muku, siyasar ɓoye sirri har zuwa lokacin da kake sa ran watakila zaka iya dawo da abin ba tare da an san an taɓa ƙwace wannan waje daga hannunka. To ga Allah shine abin da ita Ukraine ce game da wannan birni na Pokrovsk, take kirarin cewa har yanzu ita take iko da birnin. Yana daga cikin dalilan da suke tabbatar da cewa Rasha ta ƙwace iko da wannan birni shine yawan adadin sojojin da aka faɗa, kimanin 156,000. Ba adadi ne kaɗan ba, kamar da janye wannan Ukraine ta shaida ce aka haka. To yawan adadin ma, domin ta ina ne idan Ukraine tana da tsaro a cikin birnin wannan adadin zai shiga? Sannan kuma yanayin kayan yaƙin da aka shigar, misali Rasha sun yi amfani da motoci masu sulke masu yawa, har da babura masu kafa biyu, da kuma motocin yaƙi waɗanda suka yi jerin gwano suka raka kutsawa cikin kudu zuwa arewacin wannan birni. Kamar yadda jaridar Reuters ta samu labari tabbatacce daga wata majiya mai suna Seven Rapid Response Corps, inda suka shaida wato Reuters ɗin cewa an ga motocin Rasha sama da guda 30 sun yi ayari a cikin wannan birni. Duka ina sojojin Ukraine suke lokacin da Rasha take wannan kutse da gangamin soji da jerin gwanon motocin yaƙi suke kutsawa tare da mai wannan birni, tare da ikirarin Ukraine na cewa an kai hare-hare da dama a cikin birnin wanda ba a taɓa kai irinsa ba, tare da kuma ikirarin wato soja, babban hafsan sojoji na ƙasar da cewa su janye sojojinsu su fice, cewa birnin ya musu wahala, ba za su iya, kamar ya gagare su, ba su iya ci gaba da rayuwa. Duka wannan yana nuna maka an riga an ƙwace wannan birni, kawai siyasa ce ta sa suke kyarin cewa ba ƙwace iko da shi ba. Yana daga cikin muhimman abubuwa a wannan yaƙi wanda ya ɗauki hankali shine kashe sojan Birtaniya a Ukraine. Rahotanni na yawo cewa an kashe sojan Birtaniya a Ukraine, kuma Birtaniya ta fitar ta sanarwa, kamar da ma'aikatar tsaron ƙasar ta fitar da cewa an kashe sojan ta ɗaya a Ukraine. Sai dai Birtaniya tana alakanta kashe sojan ta da cewa ba ya je ya taya Ukraine yaƙi ba ne, ya je ne domin ya sa ido akan makaman da ake sarrafawa dan ya ga yadda suke aiki, sai ajali ya riske shi a cikin hare-haren da Rasha suka kai. Haka Birtaniya ta nuna. To amma kuma abin da wato Rasha take ikirari tun a baya na cewa takan kama sojoji na ƙasashe da yawa na Birtaniya har da na Amurka, ta kashe wasu da yawa a ciki, yana nuna cewa yaƙi ya je. Ko da Birtaniya tana ƙoƙarin ɓoyewa. Don haka duniya za ta kalli wannan a matsayin ƙarya ake yi, kawai ana so a sakaya abin ne don kada wato duniya ta gama ganewa a fili cewa ana wa Rasha taron dangi ne. Domin dama ana cewa Rasha fa ba tana faɗa ba ne da sojojin Ukraine, duk da suna Ukraine takan ɗauko sojojin haya, to amma ana ganin kamar ƙasashen NATO gaba ɗaya suna shigo da mutanen su ta ƙarƙashin ƙasa, ba zai su fito da su kai tsaye ba ne, saboda hakan ya saba doka a doka a siyasance. Da haka suna da hanyoyin da suke shigar da sojojinsu. Ala halin, an kashe sojan Birtaniya a Ukraine. Haka zalika yana daga cikin muhimman abubuwa maganar da Trump ya faɗa wacce ta sosa zuciyar Zelensky ya kuma ba da amsa. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya zargi Zelensky da cewa an daɗe ba a yi zaɓe a cikin wato ko Ukraine ba, ya kamata a ce an yi zaɓe domin tabbatar da sabon shugaba. Yayin da shi kuma Zelensky ya ba da amsa ga Donald Trump da cewa a shirye yake nan da shekaru 3 ko cikin, afuwan, nan da watanni 3 ko cikin watanni 3 ya shirya a yi zaɓe, matuƙar Amurka da ƙawayenta sun ba shi lamunin za su ba da tsaron da za a yi zaɓen, domin doka ne a yi yaƙi, a yi zaɓe lokacin da ake yaƙi. Wannan ita ce amsar Zelensky. Idan ka duba maganar Trump, ka duba maganar Zelensky, za ka fahimci cewa kowa akwai abin da yake nufi a ransa, ba magana ce da aka faɗa kai tsaye ba kawai, amma ko ta manufa a ƙasa. Donald Trump yana so ya nuna kamar ya yaƙi, wato daga cikin salo da ya ɗauko na kawo ƙarshen yaƙin shine yana so ya yaƙi wato manufar Zelensky na ɗorewa akan mulki ta hanyar tsawaita wa'adin zaɓe, a ƙin zaɓe saboda ko kuma ƙara ƙin amincewa da kowace yarjejeniya don kada wato yaƙi ya zo ƙarshe, don kan mulkin sai ƙare. To Trump yana so ya kwankwashi zuciyar Zelensky ta wannan fuskar, shi yasa ya masa maganar zaɓe. Domin aka riga aka zo aka ce za a yi zaɓe, za a kawo ƙarshen wannan batu. Shi kuma Zelensky sai ba da amsa kamar shagwabe ne shi ma yi. Yake cewa to in dai kun amince Amurka da ƙawaye za su ba Ukraine tsaro, to a zo a yi zaɓen mana. Mana yana so ya nuna cewa ba damuwarsa ba ne ya ci gaba da mulki. Shi damuwarsa shine kada a ce za a yi zaɓe a lokacin yaƙi mutane su mutu. Kaga kowa akwai abin da yake nufi. Kamar ka ce suka ce Trump yawa Zelensky ta bayan gida, shi ma Zelensky din ya ba da amsa ta bayan gida. Kamar Trump cewa yake da Zelensky, ka ƙi yadda a yi zaɓe.
Shi kuma Zelensky yana cewa ba kin yadda ne a yi zaɓe ba, ku zo ku ba da tsaro, in kun ba da tsaro ni ma a shirye nake da in yi zaɓen cikin watanni 3. To kuma masu kallo, Allah muku rahama, duka wannan shine halin da ake ciki. Kuma hakan ya zo a daidai lokacin da ake sa ran zaman sulhu na gaba ɗaya wanda Amurka take sa ran yi tsakanin wato Rasha ɗin da Ukraine, wanda an san samun Putin ne, a san samun Trump ne a zaman za a yi a gefe ga daga ɓangaren Rasha ga shi kansa Vladimir Putin, daga ɓangaren Ukraine ga Zelensky, ga kuma shi Donald Trump a tsakiya yana yi musu sulhu. To duka a karatuwar wannan take faruwa. Kuma wani abin ban sha'awa da yake nuni da cewa akwai yiwuwar in dai ba matsala aka samu da ɓangaren Ukraine ba, Rasha ta amince, tana mai nana ta cewa har yanzu tana kan matsayarta game da shirye-shiryen Donald Trump na amincewa da waɗannan shirye-shirye domin kawo ƙarshen yaƙi. To inda matsalar take shine daga ɓangaren ƙasashen Turai. Yanzu gashi Faransa, Jamus, Birtaniya suna maganar za su ƙara Ukraine guziri na shekaru 2 a nan gaba. To hakika idan Ukraine ta ruɗu da waɗancan ƙasashe na Turai, ta yi watsi da shawarwarin da Amurka take bata, za su kai ta su baro ta, domin ba za su iya yaƙin da Amurka ta janye hannu daga ciki ba. Wallahu ta'ala a'lam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.